Dai kamar yadda aka saba ya ƙure, yau abin da huɗu ba za ta yi magana, ƙila kada wani ya tsammani ana magana ne kan gwamnati. To tabbas gwamnatin ita ce gaba, amma ko kai ne kake da ɗan aiki a gidanka, huɗubar ta shafe ka. Kamfani gare ka, a'a aikin gwamnati ne, magana ce za a yi akan abu biyu. Abu na farko shine taurin bashi. Taurin bashi, ana bin mutum bashi yana da wadata ya ƙi biya. Abu na biyu, ƙin biyan albashi da gwamnatoci ke yi, ƙin biyan albashi da masu kamfanoni ke yi, ƙin biyan albashi da masu gidaje ke yi. A wayi gari ka ɗebo bayan Allah ka zuba a gidanka, wani yana wanki da guga, wani yana abinci, wani yana tuƙi. A wayi gari wata ya ƙare ko sati ya ƙare yadda kuka yi alkawari ka ƙi bashi. Wannan abu yana da illa a musulunci. Sannan bashi da muke ganin sa, idan da hali kar ka bari ka mutu ana bin ka bashi. Allah ya tsare mu daga bashi duniya da lahira. Huɗu ba tana magana kan huququl ajir wan nahyu anil mumatala. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakon Allah, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Mutumin da Allah ya shiryar da zuciyarsa ba wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi kuwa ba ka iya samun wanda zai shirye da shi sai dai Allah. Lallai na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan musulunci. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah. Idan za mu faɗi magana, mu faɗi magana ta gaskiya, mu faɗi magana wacce take daidai da shari'a. Idan muka yi wannan, Allah zai gyara ayyukanmu ya gafarta mana zunubanmu. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa ƙa'idojin musulunci da yanayin tafiyar annabawa na Allah da kuma tsari na mutanen ƙwarai muminai, to dai ya karantar da mu cewa aiki wajibi ne. Baya halatta ga wani mutum ya zauna zaman banza, zaman kashe wando. Duk wani annabin da Allah ya aiko, babu annabin da baya da aikin yi. Yau da kaga mutum da baya da aikin yi, to ka shaida yana daga cikin waɗanda suke da matsala a imani. Yin aiki alama ce ta imani da koyi da annabawa. Zaman banza alama ce irin tsare-tsaren arna, 'yan a ci a zaune ko a ci a huce. Amma mu musulmi, Alƙur'ani ya karantar da mu, sunnar Annabi ta karantar da mu mahimmancin aiki. Don haka aiki yana da mahimmanci. To don me yasa mutum zai yi aiki? Don ya yi aiki ya samo kuɗi. Idan ya samo kuɗi ta fuskar halal, kuma ya kashe kuɗin. Sannan mu sani, wato da kuɗin da yake samu ne mutum zai yi tarbiyyar 'ya'yansa, da kuɗin da yake samu ne zai sada zumunci idan buƙata ta taso ya taimaki ɗan uwansa. Da kuɗi da kake nema ne za ka kiyaye mutuncinka, ka sai wa kanka sutura, ka sai wa kanka wurin zama da abin buƙatar rayuwa. Sannan da kuɗi ne za ka kare addininka. Idan aka ce fi sabilillahi, kai ma ka ba da domin addini ya ci gaba. Idan baka da kuɗi, kaga sai kallo. Sannan da kuɗi ne mutum yake yin duk abin da zai yi wanda zai kare kansa daga roƙo, domin shi Allah ya yi mutum ne mai mutunci. Idan kaga mutum ya wulaƙanta ya miƙe a masallaci yana bara, kaga wannan ai kaskanci ne da wulaƙanci. Wanda ya tsaya a titi yana roƙo, ko ya je gidan wane maula yana jiran ya taso daga bacci ya roƙe shi, kaga wannan ai wulaƙanci ne. Mutum ya tashi daga mutunci da Allah ya ɗora shi a kai ya koma mara mutunci. Dan ba wanda zai yi roƙo kuma ya fita da mutunci, bai yiwuwa. Duk wanda ya yi roƙo sai ya koma ƙasa, ya dawo baya da ƙima, ya dawo baya da daraja. Don haka waɗannan barace-barace da ake ba alheri ba ne. So da ainihin nema da kake yi ne zaka kare kanka daga bara. Sannan mutum ya mutu da mutunci. A ce mutum ya mutu, a kuɗinsa an sai mai likafani, a kuɗinsa an sai mai duk abin da ake buƙata, ya fi a zo masallaci a yi bara. To kaji gaskiya.
Allah ta'ala ya ba mu labari abin da ya kasance tsakanin Annabi Musa da wannan bawan Allah da wasu malamai ke cewa Annabi Shu'aibu ne, wanda ke da 'ya'ya mata guda biyu wanda Annabi Musa ya taimaka masu. Kowa nan ya san wannan kissa. To kaga abin da ya gaya wa Annabi Musa ba cewa ya zan baka auren 'yata sadaka ba, domin baka ɗiya aure sadaka ka aura ba gwaninta ba ne. Cewa ya inni uridu an unki haka ihda banatayya hataini, ina so in aura maka 'ya'yan nan nawa mata, ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa mata guda biyu zan aura maka ɗaya, ala an ta'ajurani samaniya hijaj, amma za ka yi man kiwo na shekara 8. Kai idan ka shekara 10 ma ka kyauta. Sadaki, kuɗin sadaki, kaga yanzu Annabi Musa zai yi aiki a bashi mata, saboda annabawan Allah ba sa neman sadakan mata, so suke su yi aiki cikin izza. Kaga an ɗauki mata ne an bashi madadin aiki, ba an bashi mata ba ne sadaka, kamar yadda wasu ke ganin sadakan mace kayan gabas ne, ba kayan gabas ba ne, ba wani ƙoƙari ne ba. So me muke so mu ciro? Annabi Musa ya yi aiki ƙarƙashin wani don ya samu kuɗin biyan sadakin aure. To kaji, to wannan kenan. Mu sani don haka shi addinin musulunci wato yana kwaɗaitar da kai ka tashi ka yi aiki ka yi nema. Addinin musulunci yana kwaɗaitar da kowa ya tashi ya ainihin laluba ya samo wani abu ya kawo gida. Addinin musulunci ya kwaɗaitar da mu cewa mu yaɗu a bayan ƙasa, mu shiga ko'ina, wasu su yi direba, wasu su je ofis, wasu su buga kasuwa, wasu su shiga nan, wasu su shiga nan a nemo kuɗi. Musulunci yana so a tafi neman kuɗi, yana son haka. Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan. Kai Allah ne ya sanya muku ƙasa mai laushi yadda za ku iya noma, ƙasa mai laushi za ku yi titi, ku yi transportation. Ƙasa tana da laushin da za ku yi gine-gine, za ku yi abubuwa da yawa. Allah ya ce ni ne muku haka. Sai ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a sassan ƙasa, ku yi yawo, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah. Ruwa arzikin Allah ne, abinci arzikin Allah ne, duk abin da ka gani a bayan ƙasa Allah ya ce na yadda ku ci daga cikin arzikina. Ya ku masu imani, ku sani cewa ƙarfi ba shi ba ne mutum ya danne talakawa yana cutar da su don yana da mulki ko yana da dukiya. A wayi gari ya danna haƙƙinsu, wannan ba shi ne ƙarfi ba. Mutumin da yake danna haƙƙin talakawa, mutumin da yake danne haƙƙin wanda ke ƙarƙashinsa, babu wani dalili da ke gwada cewa yana da ƙarfi, wannan ba mai ƙarfi ba ne. Da cin dukiyarsu da ɓanna, kai innamal quwwatul haqiqiyya, ƙarfi na gaske, ƙarfin da yake na haƙiƙa, fi saitarati ala nafsi wa shahawatiha, mutum ya iya danne zuciyarsa, ya danne sha'awar zuciyarsa, ya hana ta mugunta, to wannan a masa barka, shine mai ƙarfi. Mutumin da ya danna zuciyarsa ya hana ta yin abin da take so mara kyau, wannan shine mai ƙarfi. Mutumin da ya sakewa zuciyarsa akala ta yi abin da ta ga dama. Ana ganewa? Wanda ya tashi ya gan shi da arziki, wallahi jama'a ba wayansa ya bashi arziki ba, domin wani ya fi shi wayo. Ana ganewa ai? Duk wanda ya gan shi da arziki ba iliminsa ya bashi arzikin ba, don wani ya fi shi ilimi. Wanda ya gan shi da arziki ba kyan fiskarsa ya sa ya samu arziki ba, ai wani ma bature ne, wani ma balarabe ne, amma bai da ko sisi, ko ba haka ba? Ba ya samu arzikin ba ne domin wata cancanta tashi, mashi'a ce ta Allah, tsari ne na Allah, haka ya so, kuma akwai hikima, akwai dalili. Da Allah ya yi mu gaba ɗaya mu masu arziki, ba za ma mu san kima arzikin ba. Da Allah ya yi mu talakawa, to ba za mu san kiman ba me kiman arziki ba. Sai Allah ya yi matalauci, sai Allah ya yi mai arziki, Allah ya yi wasu mawadata, wasu talakawa. Sai Allah ta'ala ya hore talaka yana wa mai arziki hidima, yana masa amfani. Idan yana neman a gina masa gida, wa yake kira? Ba lebura ba, ba mesin ba, ba injiniya ba. Idan da yana wadace bai zuwa ya mai aikin. To amma sai Allah ya sa talakan zai zo ya mai aiki, kaga ya amfana da talaka. Shi kuma talakan zai karɓi wani abu a hannun shi zai ci abinci, kaga ya amfana da shi. Wannan tsari ne na Allah domin duniya ta tafi akan tsari. Shi yasa Allah ya ce ala ya alamu man khalaqa. Ashe Allah da ya halitta bai san dokan da tafi dacewa da halitta ba. Tunda Allah ya yi mu haka akwai hikima. Da sai dai ka gina gidanka kai kadai, da sai dai in baka da lafiya kai wa kanka magani. Haka ko ai ba za mu ji daɗin rayuwa ba. Eh, kowa yana da arziki, ba za ka min likitanci ba, ba zan maka ba. Ba za ka min noma ba, ba zan maka ba. Ba za ka karantar da ni ba, ba zan karantar da kai ba, domin kowa yana ji da kansa.
Sai Allah ya ce a'a, wasu ba su da shi, su yi wa wasu aiki. Sai aka wayi gari wannan yana amfana da wannan, wannan yana amfana da wannan wajen ciyarwa. Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul an'ami, wato aya ta 165, yake cewa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shi ya sanya ku masu mayewa a bayan ƙasa. A yi wannan al'umma ta wuce, a yi sabuwar al'umma ta zo ta wuce. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah ya daga wasu akan wasu wurin daraja. Wani Allah ya sa shi mai mulki, sai ya ga dama a biya albashi. Ana ganewa? Ba fa wayan shi ya kai shi ga mulkin ba, tsari ne na Allah. Wani sai ya ga dama a biya albashi, idan bai ga dama ba to haka za a zauna a ce har yanzu gwamnati ba ta yi albashi ba. Ba wata mata ba ce gwamnati, wani mutum ne a zaune. Kuna ganewa ai? Idan yau ya ce a saki kuɗin kowa, za a saki na kowa. Idan ya ce kada a biya, ba za a biya ba. Jama'a, muna ganewa? Allah ya ce wannan tsarin, Allah ya ce ni ne na yi shi. Ya sanya wasunku su ne wato suke da daraja akan wasu, suna saman wasu. Dan me kai haka ya Allah? Ya ce li yabluwakum fi ma atakum, domin Allah ya jarabce ku, wato ya jarabce ku cikin abin da ya baku. Arzikin nan da ya baku jarabawa ne, ba an baka ba ne dan ka yadda ka ga dama. A'a, hakika annabawan Allah sun yi aiki na kwadago. Annabawa da dama sun yi kwadago, daga ciki akwai annabi Muhammad. Tun yana yaro yana kiwon tumaki, ana ba shi lada, ana biyan shi yana kiwon tumaki. Bayan ya girma ya yi kasuwanci na kwadago, ya tafi a yau safara, a ci riba, a sallame shi. To kaga kenan mu yanzu mabiya Annabi Muhammad bai kamata a same mu ci ma zaune ba, 'yan zaman kashe wando, 'yan zaman dandali, 'yan dumama teburin mai shayi, waɗanda zaman da yake la yusmin wa la yughni min ju'i. Allah ya sauwaƙe. Hakika Annabi Musa amila ajiran inda rajul salih. Annabi Musa ya yi aikin kwadago a wajen wani mutumin kirki wanda ake cewa Annabi Shu'aibu ne. Allah ta'ala yake ba mu labarin yadda abin ya kaya bayan Annabi Musa ya taimake su, ya shayar musu da dabbobi. Ta je ta ba mahaifinta labari. To daga baya mahaifin ya aike ta ta kira wannan mutum wanda ya wannan gagarumin aiki. Allah ya ce labarin shine kamar haka: faja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihyai. Sai ga ɗaya daga cikin 'yan matan ta zo tana tafiya cikin kunya, tana tafiya cikin natsuwa. Qalat, ta ce inna abi yad'uka, babana yana kiran ka, yana gayyatar ka, li yajziyaka ajra ma sakaita lana, don ya biya ka ladan aiki da ka shayar da dabbobinmu. Mahaifina ya ce in kira ka. Falamma ja'ahu, lokacin da Annabi Musa ya iso, wa qassa alaihi alqasas, ya bashi labarin yadda ta kaya tsakaninsa da Fir'auna ba daɗi. Qala, sai wannan bawan Allah ya ce wa Annabi Musa, ya ce la ta kar ka ji tsoro, yanzu ka fita daga kasarsu, ba kasarsu kake ba, na jauta min alqawmi zalimi, ka tsira daga mutane azzalimai. Sai ka ce qalat ihdahuma, ɗaya daga cikin ƴaƴan sai ta ce ya abatista ajiru, ya kai babana, ina baka shawara ka ɗauki wannan mutumin aiki, ya cancanta. Ista'jirhu, ɗauke shi ɗan kwadago, inna khaira man ista'jarta, mafi alherin mutumin da zaka ɗauka aiki a kamfaninka ko aikin gwamnati ko aikin gidanka. Sai ta faɗi siffa biyu, ta ce alƙawiyu al'aminu, wato wanda yake mai ƙarfi zai iya aikin, sannan wanda yake amintacce, kaga kenan ba mai sace-sace ba. Ka nemo mutumin kirki ka ɗora shi akan dukiyarka, ka nemo mutumin kirki ka ɗora shi a kamfaninka. Inna khaira man istajarta alqawi al'amin. Jama'a, addinin musulunci ya riga ya kare haƙƙin 'yan kwadago, ba sai 'yan kwadago sun yi zanga-zanga ba, inda musulunci ake bi ba demokaradiyya ba. A demokaradiyya ne ɗan kwadago sai ya tafi yajin aiki, likita sai ya yajin aiki a biya shi, ko ba haka ba? A ce likitoci na yajin aiki, ma'aikatan mai na yajin aiki, malaman jami'a kusan yau wata 10 har yanzu jami'o'i ba su koma daidai ba. Waɗanda za su biya malaman jami'an nan a warware matsalar su, 'ya'yansu na waje suna karatu. Kama tun daga kan shugaban ƙasa, 'ya'yansa ba nan suke karatu ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Gwamnonin nan babu wanda ɗansa yake zama Najeriya, domin a Najeriya ne za ka iya shekara 10 baka gama jami'a ba, har mutum ya fara farin gemu bai gama karatu ba. Amma ƙasar waje shekara 3, 4 ka gama karatun ka, an baka takardarka. To sai su ɗebi 'ya'yansu su kai can. To tunda 'ya'yanmu ne a nan, sai su ƙi biyan albashi. Shine sunan aikin da suke zalunci, su kuma sunansu shine azzalumai. Ba kuma mai iya canja musu wannan suna, haka yake. Domin shi addinin musulunci ya riga ya kare haƙƙin ɗan kwadago mafi cikan, wato mafi cikan karewa. Allah ta'ala ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbika.
Ka tambaya man su, shin su ke raban arziki na Ubangiji? Arzikin Allah su ke rabawa? Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muka raba musu arziki a rayuwar duniya. Duk wanda ka gani da kuɗi, Allah ya ce mu muka bashi. Duk wanda ka gani da matsayi, Allah ya ce mu muka bashi. Duk wanda ka ga ya samu abin da zai kai bakin salati, Allah ya ce mu muka bashi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muka yi. Sai yake cewa ne wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah ya ce mun daga wasu a wajen daraja. Wani shine babban ɗan kasuwa, kila shi yake da kamfanin siminti, wani shi yake da kamfanin shinkafa, wani shi yake da kamfanin fulawa, wani shi yake da kamfanin. Allah ya ce mu muka daga wasu akan wasu. Wani kuma shi lebura ne a kamfanin siminti, wani kuma lebura ne a kamfanin fulawa, wani kaza ne. Allah ya ce wannan mu ne muka yi tsarin mu ne, haka muka tsara. Rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Dan me yasa kai haka ya Allah? Ya ce liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya, domin ɓangare ya riki ɓangare a matsayin lebura, ɓangare ya wa ɓangare aiki. Allah ya ce mu muka yi tsarin dan wani ya ba wani aiki. Malam, bai yiwa ce Allah bai san abin da yake yi ba sai mu muka san abin da muke. Wannan ma bai daidai da hankali ba. Tsarin Allah ya ce mu muka yi dan wani ya ba wani aiki. Ba wai an yi ba ne dan kana da kyau, ba an yi ba ne domin kai wani ne. A'a, Allah ya ce mu ne muka tsara li yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mutum ya tsaya ya adalci, ya bi Allah, shi ya fi alkhairi akan yan kwandalolin da yake tarawa a duniya. Mu sani ya ku bayin Allah, yana daga cikin haƙƙin ma'aikaci ya kasance wato ajarul amilu adilan, irin albashin da za a yi akwai adalci. A yi wa mutum albashin da yuwaffiru lahul hayatal karima, albashin da za ka yi wa ma'aikaci to zai ba shi rayuwa ta mutunci, ya ci abinci na mutunci, ya sha abin sha na mutunci, ya sa riga ta mutunci, ya samu gidan mutunci. Yanzu kai mutumin da ake biya naira 30,000, gidan mutunci zai samu ko rigar mutunci ko abincin mutunci? Eh, ko da aikin a gidansa yake ba sai ya hau mota ba, ka gaya min inda naira 30,000 za ta kai mutum. Wai kuma a haka sai a samu wani gwamna ya fito ya ce shi 30,000 din ma baya iya biya domin ba kuɗi. Da ba haka zai faɗi ba, sai ya ce kai jama'a, na lura ba na iya tafiyar da gwamnatin nan, na sauka, wanda zai iya ya zo. Sai wani ya zo ya biya 30,000 din, shi kuma ya koma gidansa ya huta. Amma da yake bakin mutum da bakan zuciya, to sai i ci gaba da gwamnatin yana gallazawa mutane, yana ba su ƙasa da naira 30,000. Kuma wai a haka ake so mutum ya rayu. Malam, dole a samu sata, dole a samu zamba cikin abinci, dole a samu miyagun halaye, domin an riga an riƙe mutane, an matse su, an matse su, an tatse su, sun gaji, sun gaji. Malam, idan mutum ya matsu, ya duba gidansa ba abinci, ya kasa kai ɗan shi makaranta, tunda yana da ƙwaƙwalwa, kai ɗin mugu ne, shi ma zai tunanin wata muguntar da zai farɗe ka ije ya biya wa 'ya'yansa makaranta ya ba su abinci. Allah shirya da mu. Allah ta'ala ya ja kunnen mu wuri daban-daban. An samu hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam na Abu Dharr Ghifari. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ikwanukum, ƴan uwanku, kawalukum, wato ƴan uwanku abokanku ne, tare kuke da su. Allah ya sanya su ƙarƙashin. Karka ga mutane na aiki ƙarƙashin ka ka ɗauka kai wani ne. A'a, annabi ya ce ma'aikatanka ƴan uwanka ne. Duk wanda ya kasance ɗan uwan shi yana aiki ƙarƙashin sa, falyut'imhu mimma ya'kulu. Abincin da kake ci shi ma ka ɗiban masa ya ci. Abincin da kake ci a gidanka, in ji manzon Allah, kai na ake gane Ahlus sunna. Wanda ke maka aiki, abincin da kake ci, annabi ya ce ka ciyar da shi a ciki. Abin da kake sha, ka shayar da shi a ciki. Irin rigar da kake sawa, shi ma ka ɗinka masa. Sannan kar ka ɗora masa aikin da ya fi ƙarfinsa. Wani zai ɗauko mutum a matsayin direba, yana nan yana masa tuƙi, ana nan wata rana sai ya ƙara masa da wani aikin. Ana nan wata rana, wani zo ka goge mai riga, wani zo ka mun kaza. Ɗauko shi kai ya tuƙa maka mota, ba ya goge maka riga. Idan ko za ka ƙara masa aiki, to ka biya shi. Ila magana ba daɗi, amma dole haka za mu karɓe ta. Hakika addinin musulunci ya kiyaye haƙƙin ɗan ƙwadago. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar dangane da taurin bashi, yake cewa matsalul ghani zulmun, jinkirin mawadaci, annabi ya ce zalunci ne. Kana da wadata, gwamnati na da kuɗin da za a biya albashi, a ƙi biyan albashi, wannan zalunci. Kamfani Da kuɗin da za a biya albashi a ƙibiya a kan lokaci, wannan zalunci ne. Kana da dukiya, mutum ya maka noma ko ya maka kiwo ko ya maka diga, ka ƙirga kuɗin shi ka bashi, ka ce na sai lokaci kaza, kuma kana da hali, wannan zalunci ne. Matukar kana da hali, ka biya shi kuɗin shi nan take. Wannan shine ka'idar musulunci. Dan haka muke kira ga mutane su bi musulunci, su bar rudanin turawa. Allah ya ɗora mu kan daidai. Mu sani yana daga cikin haƙƙin dan kwadago a yi sauri a biya shi kuɗin shi, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, ya ce aqul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu. A ba ɗan kwadago ladarsa, a biya ma'aikaci albashi kafin zufansa ya bushe. Haka Annabi ya faɗi. A biya ɗan kwadago haƙƙinsa kafin zufansa ya yi mai. A jihohin ƙasar nan akwai inda ake yin wata 5, shekara ɗaya ba a biya salari ba. Ana ganewa? Shekara guda sai a shekara ba a biya salari ba. Wai sai a ce ma'aikata suna zanga-zanga saboda ba a biya salari ba. Har ma wasu wai suna yin azumi, suna yin sallah, suna addu'a, ya Allah ka sa a biya salari. Ka ji irin wannan bakin zalunci. A lokacin da wannan gwamna ko wannan ciyaman zai falla ya tafi Dubai, yawon banza fa nake nufi, zai falla ya tafi Ingila yawon iska, amma ga mutane bai ba su albashi ba su ce da 'ya'yansu. Wani ya kawo 'ya'yansa gida ya aje na tam 2 bai biya musu kuɗin makaranta ba, suna gida saboda wani mutum ya riƙe albashinsa. Wannan ba musulunci ne ba. Shi yasa musulunci shine solution, shine mafita. Duk yadda za a yi sai an dawo musuluncin nan. Wallahi idan ba haka ba duniya ba ta taɓa tafiya daidai. Sai ran da aka dawo aka bi Annabi Muhammad a matsayin wanda Allah ya turo jagoranci duniya. A gurguje, mutane guda uku Annabi ya ce ni zan yi faɗa da su ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya ce mutane uku, afwan, Allah ya ce ni da kaina, Allah da kansa ya ce zan yi faɗa da mutane uku ranar tashin alkiyama. Wa zai faɗa da Allah ya samu nasara? Ya ce mutum na farko, rajulun a'tabi thumma gadara. Mutumin da ya ce a bashi amana dan Allah ko a bashi abu dan Allah, aka bashi dan sunan Allah, sannan ya yi ha'inci. Allah ta'ala ya ce wannan abokin faɗa na ne a filin alkiyama. Mutum na biyu wanda ya ɗauki ɗa ba bawa ba, ya ɗauki ɗan mutane ya sayar ya ci kuɗin. Allah ya ce wannan abin ne da shi, faɗan ni da shi ne a filin alkiyama. Mutum na uku wanda ya ɗauko lebura ya ɗauki wani aiki, sai da ya yi mashi aikin nan cif ya gama aiki, walam yastawfihi ajrahu walam yutihi ajrahu, bai bashi ladarsa ba. Jama'a muna ganewa? Wato wannan halin mu ake faɗi, shi yasa kake jin wurin tsit da kowa yana tunanin abin da yake. Haka muke, kuma wannan bai hana mu faɗi domin halin mu ne. Wannan shine matsalar da take damu. Idan mutum in baka tashi aikin ba karka ce aiki. Idan ko aka ma aiki dole ka biya. Shine ka'idar musulunci. Ba mun ce muna bin Annabi Muhammadu ba, to ga addinin Annabi Muhammadu mu bi inda gaske muke. In ko ƙarya muke yi, to kaga kenan dai za ta bayyana gaskiya muke ko ƙarya muke. To kaji wannan kuma bai wuce tunatarwa ba, domin irin wannan jinkirin da ake na biyan albashi a jihohi da ƙananan hukumomi da kamfanoni da gidaje da ake aiki, to dai a sani alkawari ne aka yi tsakanin mai aiki da ɗan kwadago. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku masu imani ku cika alƙawura, ku cika abin da kuka ɗauka na alkawari tsakaninka da wani. Zan biya ka duk sati ko duk wata ko duk shekara, to a cika wannan alkawari. Wannan shine tsarin Ubangiji, kuma haka za a tafi a kai. Sannan jinkiri yana daga cikin zalunci, kuma Annabi ya ce wattaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Lallai zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu da duhu. Daga ƙarshe ina son zan rufe mana da hadisi kwara ɗaya saboda yanayin lokaci. Idan mutum yana maka aiki baka da ikon ka zage shi, bare ka buge shi, don ba bawanka kai ko bawanka ne baya halatta ka zage shi ko ka duke shi. Bawan da ka siyo da kuɗinka, bare dan mutane da ka ɗauka aiki. Ai ka san haka ake ko? Sai in kaza kaza zan kore ka, zan kore ka, ko ba ka ke faɗi ba? Zan raba ka da kamfanin nan ko zan raba ka da wannan ma'aikatar, ka san ni ne darakta ko ni ne kaza. To baya halatta. Domin wani mutum, wani yaro ya yi aiki gidan Annabi Muhammad, ana ce masa Anas dan Malik, sahabi mai daraja. Anas dan Malik ya ce shekara 10 ina wa Annabi aiki, ban taɓa yin wani abu ya ce dan me kai kaza ba.
Ya ce idan ma iyalan gidan Annabi suka tsawata mun, sai Annabi ya ce ku ƙyale shi ya iya ƙoƙarinsa, abin da Allah ya sa zai faru shi zai faru. Annabi ya hana, ya ce kai wa ma lamani fi ma nasitu, in na manta ban yi wani aiki ba, Annabi bai taɓa zargi na ba, wala fi ma zayyatu. Idan garin aiki na karya wani abu ko na ɓata wani abu, Annabi bai taɓa zuwa yana mun kaca kaca ba, yana mun maganganu. Ya ce ban taɓa zama da mutum mai kyakkyawan hali ba, mai kyakkyawan ɗabi'a ba irin Annabi Muhammad. Ina masu cewa suna bin Annabi Muhammad? Ina ne kurarin Ahlus sunna? Ga halin Annabi Muhammad. Allah ka sa mu yi koyi. Dan kwana za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamkumur Rahman.